Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English. A wannan darasi ɗin za mu ci gaba da darussanmu na Common Word and Sentences kashi na biyar. A wannan darasi ɗin ma mun zo muku da jimloli guda 100 waɗanda za mu yi bayani kuma za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da su. So a wannan darasi ɗin, kada mu manta, za mu ci karo ne da tambayoyi da kuma amsoshi. Ya aka yi tambaya da kuma yadda aka amsa, duka za mu yi bayani dalla-dalla a wannan darasi ɗin. To, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Farkon za mu fara da tambayoyi da suka yi kama da tambayan misali personal information, muna nufi misali bayanin kai da kai. Idan aka ce personal, ana nufin kai da kai. To, jimlar farko ita ce kamar haka, aka ce, "What is your name?" Idan ban manta ba, wannan shine tambayar farko a darasin da ya gabata, na hudun wannan darussa kenan. Ansar da zaka bayar sai ka ce, "My name is," sai ka faɗi sunan kan. Ma'ana mun sa wannan abun a cikin irin wannan bracket ɗin, ma'ana mu gaya maka kai me ya kamata ka faɗa. To, kaga a nan sai ka ce a sunanka Adamu, a sunana duk wani sunanka, sunana John, sunana duk wani sunan da kake so ka sa a nan, kawai za ka rubuta ne a wurin ko kuma za ka furta haka. Sannan tambaya ta gaba ita ce, "How old are you?" Wai shekarunka nawa ne? Wannan tambayar kenan. So idan aka ce shekarunka nawa, ga yadda za ka ansa. Za ka ce, "I am," sai ka faɗi yawan shekarun, misali 9, a'a 10, a'a 20, 40 ko 50. Sai ka ce misali mu ce I am 40, sai mu ce I am 40, sai mu ƙarasa da years old, ma'ana shekaru na 40 daidai. So yanzu mun gane da za ka ansa shekarunka nawa. Bari mu je tambaya, ko in ce tambayoyi na gaba. Tambayoyi na gaba su ne kamar haka: Where are you from? Wai daga ina ne kake? Daga ina kake, za ka yi amsa ta hanyar cewa I am from, sai ka faɗi garin ko ƙasar. Misali, a kai ka zo ne daga Nigeria, sai ka ce I am from, sai ka ce Nigeria. Idan ka sa Nigeria a nan, ya nuna kai daga Nigeria kake. Sai kuma tambaya ta gaba ita ce, "When is your birthday?" Wai yaushe ne kake murnan a zagayewan shekara haihuwa? Shine birthday kenan. Yaushe ne kwanan haifuwarka, ko kuma shi ne kake murnan kwanan haifuwa? Sai ka ce my birthday is on, ma'ana birthday na fa zai kama ranan, sai ka faɗi date ɗin anan. Misali, a'a 1st December, a'a 9 August, duk wani abun da a birthday kai ke kunshe da. Sai kuma tambaya ta gaba ita ce, "What do you do for a living?" Wai me ai sana'anka ko kuma me aikinka? So in mu haɗa tambayar gaba ɗaya, what do you for a living yana nufin me aikinka. Za ka yi cewa I work as, sai ka ce ni ina aiki a matsayin, sai ka faɗi profession naka, ma'ana your profession ana nufin aikinka. Kamar misali, I work as a carpenter. Misali, ni ina aiki na matsayin kafinta. A'a, za ka ce I work as a tailor, misali, ko kuma za ka yi cewa I am a student ma, sai nuna a har yanzu fa kai kana karatu. To, waɗannan tambayoyi ne na kai da kai. Yanzu kuma bari mu dubi tambayoyin da suke kasancewa irin na yau da kullum, ma'ana daily life, ma'ana rayuwar mu ta yau da kullum. So tambayar farko ita ce kamar haka: What time do you usually wake up? Wai wani lokaci ne kake farkawa, ma'ana kake tashi daga bacci, misali irin da safe? So za ka yi zuwa ka bada amsa kamar ka ce I usually wake up at, ni ina yawan tashi, misali a kasa 3, misali 3 a.m., ko kuma ka ce a 4 a.m., 5 a.m., 6 a.m., 7 a.m. da sauransu. Sannan kuma kakan iya zuwa ka ce a misali in the misali za ka iya cewa a misali 6:30, wani abun da ya kama da haka, sai ka ce dai AM, ma'ana na safiya. Sai kuma tambaya ta gaba da take cewa, "What do you like to do in your free time?" Wai menene kake son yi a lokacin da kake free? Ma'ana menene hobbinka ake ƙoƙari a ce ma'anan. Sai ka ce I enjoy, ni fa ina jin daɗin, sai ka faɗi hobby, ma'ana aikinka ɗin. Misali, a ina jin daɗin Ko kuma ni ina more kallon fim. Sai ka faɗa "I enjoy" ɗin na nufin ina more, sai ka ƙarasa abin da ka ƙarasa da shi. In kallo ne, a'a karatu ne, karatun Ƙur'ani ne, a'a game ne, a'a duk wasu abubuwan da kake yi, sai ka ce "I enjoy", sai ka faɗi hobby ko kuma abin da kake son yi ɗin. Interest a nan na nufin abin da kake son. Sai tambaya ta gaba aka take cewa, "Do you have any pet?" Wai shin kana da wani misali dabbar gida kamar irin mage ko kare da sauransu? Shin kana da irin waɗannan? Su ne pet kamar yadda muka taɓa yi a baya. Sai ka ce, "Yes, I have a", sai ka faɗi types of pet ɗin da kake da shi, ma'ana wani irin abu ne kake da shi. Misali za ka iya cewa "I have a dog" ko kuma "I have a cat" misali. So a dog ko a cat ɗin, kaga ka faɗi pet da kake da su kenan. Sai kuma misali na gaba shine kamar haka. "What is your favorite food?" Wai wani irin abinci ne ka fi so? To a nan aka tambaye ka wani irin abinci ka fi so, kakan iya bada amsa ta cewa "My favorite food is", ai abincin da na fi so din shine, sai ka faɗi your favorite food, ma'ana ka faɗi abin da ka fi so din. Abin da yake cikin bracket ɗin nan ba yana nufin ansar da zaka bayar ba ne a nan. Sai dai ana baka satar ansa ne, ma'ana ga abin da ya kamata ka faɗa. Aka ce a nan sai ka faɗi your favorite food. To don haka kawai sai ka kira suna abinci, misali white rice, a'a jollof rice da sauran wasu abubuwan da za ka iya faɗa a matsayin favorite food naka. Sai kuma tambaya ta gaba ta ce, "Do you play any sport?" Shin kai kana buga wani wasa? Misali wani wasa kake yi? Shin ƙwallon ƙafa ne, a ƙwallon kwando ne, ko wani iri kake yi kai? Sai ka bada amsa. Misali za ka bada amsa da cewa, "Yes, lalle I play", ina wasan, sai ka faɗi irin wasan, shine types of sport, shi yasa aka sashi a bracket a nan. So sai ka faɗi wani irin sport ne kake yi. Misali sai ka ce a football, ko kuma ka so ka ce, "Kai, no, I don't play sport, ni bana yin wasanni, bana harkan wasanni." Ka ba da tambaya. So wannan su ne abubuwan da suka shafi lamarin yau da kullum. Bari mu dubi preference. Ya ce preference ana nufin abin da mutum ya fi so, ma'ana za ka tambayi ra'ayin mutum. To misali shine, ko kuma jimlar farko ita ce, "What is your favorite color?" Ma'ana wani kala ka fi so? Ya ka ce cikin kalolin nan, a ja ne ko blue ko yellow, wanne ka fi so? So za ka san wani rigunan shi sun yi kama da ja, wasu sun yi kama da blue, wasu yellow. So za ta tambaye ka wani color ne ka fi so? Za ka ce, "My favorite color is", kalan da na fi so shine, sai ka faɗi irin kala. Misali za ka ce blue. Wani kuma zai zo ya ce a'a, ba blue ba, shi red. So kowa dai da yadda zai faɗa. So wannan kenan. Sai tambaya ta gaba tana cewa, "What is your favorite movie?" Wani fim ne ka fi so? Sai ka ce "My favorite movie is", ma'ana favorite movie, ma'ana movie, fim da na fi so shine your favorite movie, sai ka faɗi sunan movie ɗin misali. Sai kuma ka zo ka ce, "What is your favorite book?" Wani littafi ka fi so? Za ka iya zuwa ka faɗi sunan littafin a hanyar cewa, sai ka ce "My favorite book is", sai ka faɗi sunan shi kenan. Sai kuma misali na gaba shine kamar haka. "What is your favorite season?" Wai a cikin yau damuna, rani, kaka, mene ake cewa bazara ne, wanne ka fi so daga cikinsu? Ka san kowa da yanayin da ya fi masa. Kamar mu a misali a ƙasashen mutane masu noma kamar arewa, ko kuma in ce a ƙauyuka da sauransu, an fi son lokacin kaka. Dalilin lokaci ne aka yi girbi, aka samu abin da aka samu. So walwala ya fi yawa a irin waɗannan lokacin. So kaga kamar kai zaka ci, kai, ni na fi son irin wannan lokaci. Wani kuma shi sana'an shi misali, a'a misali ko sai da kayayyakin gona ne, kaga zai ce shi kuma kai ya fi son damina da sauransu. So wani ɗin kuma ba wai wurin samun kuɗi ne ya zaɓi hakan ba, a'a, ya fi son kamar damina, ni'ima da sauransu, sai ce shi ya fi son damina da sauran wasu abubuwan da zai sa ka zaɓi season da ka fi so. To in za ka zaɓin sai ka ce "My favorite season is", sai ka faɗi a'a rainy season ne, a'a dry season ne, a'a winter ne, a'a autumn ne da sauransu. Sai tambaya ta gaba ita ce, Do you prefer coffee or tea? Wai shin coffee da tea wanne fi maka? Do you prefer? Ɗazu muka ce menene favorite, yanzu kuma ana tambayar mutum me ya fi maka tsakanin kaza da kaza ka me ya fi maka. So za ka ce, "Do you prefer tea or coffee?" Sai mu ce "I prefer", sai ka faɗi coffee ɗin ne ko tea. To yanzu za mu je a misali na gaba, ko kuma jerin tambayoyi na gaba. Su ne tambayoyin da suka faɗa a ƙarƙashin aiki ko kuma in ce a ɓangaren education, ma'ana ɓangaren karatu. To tambayar farko ita ce kamar haka: What do you do for work? Me aikinka? Ɗazu muka ce "What do you do for a living?" Yanzu kuma "What do you do for work?" Me aikinka a wurin aiki? Sai ka ce "I work as a", sai ka faɗa misali as a manager, as a waye waye waye, duk abin da za ka faɗa kawai. Misali ba manajan ba ne ma, ko ma menene da in za ka faɗa, to kawai za ka zo ka faɗi sunan aikinka. Sannan a tambaya ta gaba ita ce kamar haka: Where did you go to school? Wai ina ne kai makaranta? Ma'ana ina ne ka je kai makaranta? Shine aka ce "Where did you go to school?" Where did you go to school? Ma'ana ina ne ka je kai makaranta? Sai ka ce "I went to", ma'ana na je, sai ka faɗi sunan school ne ka faɗa, sai ka rubuta a wurin name of the school kenan. To sai kuma misali na gaba, ko kuma in ce tambaya ta gaba ita ce: What did you study? Wai menene ka karanto ko kuma menene ka karanta? Za ka ce "I studied", na karanci, sai ka faɗi field naka, ma'ana abun da ka karanta ɗin. To misali I studied nursing, I studied engineering, I studied, sai ka faɗi abubuwan da ka karanto ɗin. To sai misali na gaba shine, ko kuma ce tambaya ta gaba ita ce: What is your dream job? Wai wani aiki ne kake mafarki, ko kuma menene kake so ka zama a gaba? Me burinka kenan a taƙaice? Za ka iya cewa "My dream job is", ai abun da nake ko ina nake fatan zama shine, sai ka faɗa. Misali accountant ne, a'a engineer ne, duk wani abun da ka faɗa a wurin zai zama a matsayin mafarkinka da kake tunani, ma'ana burinka kenan. Sannan misali na gaba shine: Do you like your job? Shin kana son aikinka? Za ka ce "Yes", ƙwarai, "I enjoy my job." Ina jin daɗin aikina. Ko kuma ka ce "No", ina, "I don't really", ma'ana no, yana "I don't really", ni fa gaskiya bana like my job, son aikina. Ma'ana ni gaskiya bana son aikina sosai. A gaskiya ba wai son aikina nake ba, shine na faɗa a nan kenan. So sai misali na gaba. Su kuma in ce tambayoyi ne waɗanda za su zo a ƙarƙashin tafiye-tafiye, ma'ana travel. To tambayar farko kuma in ce jimlar farko ita ce: Have you traveled abroad? Shin ka taɓa tafiya ƙasashen waje? Idan ka taɓa sai ka ce "Yes, I have been to", eh na taɓa zuwa, sai ka faɗi sunan ƙasar. Misali a London ne, USA, duka dai sai ka faɗi sunan misali. Sai kuma idan baka taɓa zuwa ba za ka ce "No, sam sam, I haven't", ma'ana ban taɓa ba, ma'ana I have not ne. I haven't traveled abroad. A'a, ban taɓa zuwa ƙasar waje ba. Ka tuna dai haven't nan. Na nan ka ce kamar ka ce have ne da kuma not, sai aka haɗa su a wuri ɗaya sai zama haven't haka. So sai tambaya ta gaba take cewa: What is your favorite place to visit? To wane wuri ne, place na nufin wuri kamar ƙasa, to visit ka fi son zuwa ko ka fi son ziyarta. Wane wuri ne kake son ziyarta? To anan sai ka iya cewa "My favorite place to visit is", ma'ana inda na fi son zuwa shine, misali aka ce Abuja, a'a ko ba ƙasa ba ko ba gari ba, za ka iya cewa a'a misali kasuwa ko wani wuri dai da kake son zuwa, ko zoo misali za ka yi faɗa. Sai jimla ta gaba tana cewa: Where will you like to go on vacation? To ina ne ka fi son zuwa a hutu? Za ka iya cewa "I would like to go", ina son zuwa, sai ka faɗi wurin, kamar misali a'a wani wurin da kake shiryawa za ka je. To ko ƙasa ne ko wuri ne ko state ne ko wani gari ne haka, duka dai kakan iya faɗa. Sai jimloli na gaba su ne kamar haka: Do you prefer the beach or the mountain?
Tambayan da ake ma a nan, ana tambayan ka wai shin me ka fi so? Aka ce prefer, kamar yadda muka yi a baya, ana nufin wanne ka fi. Misali, za a kawo maka abu biyu, sai a ce, "Which one do you prefer?" Sai a ce ka zaɓa cikin. To, idan ana so a gwada maka abu ta hanyar cewa ka zaɓa, za a yi amfani da prefer. To, don haka za ka yi cewa "I prefer", sai ka ce na fi son, ko ka ce beach din, ko ka ce mountains. Beach ana nufin bakin ruwa, irin bakin teku inda mutane suke zuwa, irin a ta zuwa ana wani yawon buɗe ido ta can, ko kuma wasu kuma za su ce a sun fi son su hau tsaunuka, kamar irin tsaunuka daban-daban da muke da su a wurare daban-daban. So wasu buɗe idon su tsaunuka za su je, wasu kuma bakin ruwa, bakin teku kenan, kamar irin Lagos ko irin su Port Harcourt. So mountains su ne tsauni, beach kuma bakin ruwa. Sai jimla ta gaba na cewa, "What is the most interesting place you have visited?" Za mu iya cewa nan a wani in ce wuri ne wanda ya fi burge ka. Most interesting, interesting na nufin kake ra'ayi, most kuma wanda ka fi ra'ayi kenan. Wani wuri ne ka fi ra'ayin, a wani wuri ne da ka gani ya shiga ra'ayinka sosai? Wani wuri ne ya fi shiga ra'ayinka a cikin wuraren da ka ziyarta? Shine tambayar kenan. So za ka ce, "The most interesting place I have visited is," sai ka faɗi sunan wurin. Ma'ana, wurin da na taɓa ziyara da ya fi shiga ra'ayina gaba ɗaya shine kamar, sai ka faɗi sunan wurin. A'a, na je wuri kaza, na je ko state ne ko ma ina ne. So misalanmu na gaba, ko kuma ce tambayoyin na gaba, za su faɗa ne ƙarƙashin social life. Ma'ana, in aka ce social, ana nufin zamantakewa. So abubuwan da suka shafi zamantakewa, kamar irin social media da sauran wasu abubuwa. To, bari mu ga tambayoyin kan ya za su kasance. Tambayoyin su ne kamar haka. Aka ce, "Do you like to go out with friends?" Shin kana son yawo da abokai? Go out, fita, shine go out. Fita, go out kenan. Amma ina ce go out with friends, shin fita, misali, "Do you like go out with friends?" Shin kana son fita da abokai? Za ka ce yes. Eh, I enjoy going out with friends. Idan eh ne ansar ka kenan. Sai tambaya ta gaba na cewa, "What do you like to do with your friends?" Me ka fi son yi tare da abokanka? So za ka ce I like to, ina son yin, sai ka faɗi activity, ma'ana aikin da kake yi din, with my friends. Kamar yana sun ce I like to watch, misali cinema, ko kuma ce movie with my friends. Ma'ana ina son kallon misali film da abokaina, ko kuma ce I like to play football with my friends, sauransu. So do you prefer staying in or going out? Shin ka fi son ka zauna a ciki ne, ma'ana ka fi so ka zauna a gida ne, ko kuma fita waje? Za ka ce I prefer, na fi son, sai ka ce staying, tsayawa, staying in ma'ana tsayawa a ciki, ko kuma fita. Ma'ana ni na fi son zama a gida ko kuma fita. So shine abun da yake nan kenan. So in muka duba, za mu ga prefer ɗin nan kalma ce da take amfani wurin nuna mutum zaɓi. Ya zaɓi wancan ko kuma ya zaɓi wannan, ko kuma wanne ka fi so cikin biyu. Idan kuma zan tambaye ka wanne ka fi so gaba ɗaya, sai in ce favorite. Sai tambayoyi na gaba su ne kamar haka. Do you like to go to parties? Shin kana son zuwa party da yawa? Misali, kai ne a can yau aka ce party kana can, gobe ma kana can, a can ma kana can. Kana son zuwa party sosai? Za ka cewa yes, I enjoy going parties. Tabbas, ƙwarai kuwa ina son zuwa wurin party. To a nan, a wannan wurin za ka fassara yes ɗin nan da cewa tabbas, ko ƙwarai kuwa, ko na'am, ko eh, ko ba shakka duka. I enjoy going to parties. Lallai ina son zuwa party. Ko ina son zuwa bukukuwan da ake yi na party. Ko kuma ka ce no, I did not like parties. Kai, ni sam sam bana son abin da shafi bukukuwa da ake party ko kuma party. Sai tambaya ta gaba na cewa, "What is your favorite thing to do on weekend?" To yanzu kai a weekend me ka fi son aikatawa, ko kuma me kake yawan yi a weekends, ma'ana irin Asabar da Lahadi? Za ka yi ba da ansa da cewa my favorite thing to do on weekend is, abun da na fi so in yi a weekend, sai ka faɗi irin abu. Kamar za ka yi cewa playing football, a'a, za ka yi cewa cooks, misali cookings, yin girke-girke, ko kuma ka ce duk abin da kake so ka faɗa za ka yi faɗa a wurin, ko ka ce video gaming da sauransu.
Bayaninmu na gaba, ko kuma ce tambayoyinmu na gaba, za su zo ƙarƙashin entertainment. Idan aka ce entertainment, ana nufin more rayuwa. Ko kuma mu fassara entertainment a matsayin nishaɗi. So a ƙarƙashin abubuwan da suka shafi nishaɗi ne za mu amsa tambayoyi da suke ƙasan nan, ko kuma za mu ji. Tambayar farko ita ce, do you watch TV? Wai shin kai kana kallon TV ko kuma ce television? Za ka yi cewa, "Yes, I watch TV." Eh, ƙwarai ina kallon TV. Ko kuma no, a sam sam, I don't watch TV. Ba na kallon TV. Zai kuma ka iya tambaya da cewa, what is your favorite TV show? To kai wani gidan TV ne fi burge ka? TV show na nufin a gidan TV ko kuma wani program da ake a TV. Ma'ana irin wani program da ake yi a TV ko da safe ko da rana, sai ka zaɓa. Misali, wannan shi na fi so. To za ka ce my favorite TV show is, ai TV da na fi so shine, sai ka faɗi sunan shi. Sai misali na gaba kuma shine, do you like to read? Shin kana son yin karatu? Za ka cewa yes, ƙwarai kuwa, I enjoy reading. Tabbas ina jin daɗin karatu. Sai tambayoyi na gaba su ne kamar haka. What kind of music do you like? To kai wani irin music ka fi so? Wani irin waƙe-waƙe ka fi so? Ka san dai muna da irin waƙoƙi da yawa. Da akwai irin su ƙwairo ne, a'a, su raps ne, duk mawaƙa dai sun san different types of music. Sannan za ka yi amsa da cewa I like, eh, ina son, sai ka ce genre of the music. Ma'ana za ka ce wannan, za ka ce genre, genre. To amma yadda ake pronouncing nashi a wuri da yawa za ka ji ana cewa genre, wani lokaci genre, ba yadda babu. So amma abun da ke nufi ire-ire, nau'i-nau'in abubuwan da suka zama na nishaɗi kamar irin waƙa, video, a'a, misali zane, duka waɗannan ana gaya musu genre, genre ko kuma genre. Wani lokaci za ka ji an ce genre kawai. So kai dai ka kira shi da zai maka cikin yadda ka ji na kira sunan duka. To ana nufin types of music. Misali a ce wannan types, misali types of abun da su wanda suka zama ko music ko video ko kuma irin zane, abubuwan da suka shafi art dai. So aka ce genre of music, ana nufin wani irin music ne. Maimakon ka ce types of music, aka ce genre of music. Sai abu na gaba shine, do you like to dance? Shin kana son rawa? Za ka yi amsa min da cewa yes, ƙwarai kuwa, I enjoy dancing. Ina jin daɗin, ma'ana ina more rawa, ma'ana ina jin daɗin rawa. Kawai a taƙaice ina yin rawa, ina jin daɗin rawa. Za ka iya cewa kuma no, ina sam sam, I am not much of dancer, ko kuma I am not much of dancer. Ma'ana ni ɗin nan ba zubin rawa ba ne. Shi ne kenan I'm not much of dancer. Ma'ana ni ɗin nan ba zubin rawa ba ne kawai, shine a taƙaice. Ko kuma kakan iya cewa ba na son rawa. To wannan su ne ƙarƙashin misali entertainment. Sannan bayanai ko kuma ce kalamai, jimloli masu ɗauke da tambaya ko kuma tambayoyi na gaba su ne kamar haka. Za su ne ƙarƙashin health and fitness, ma'ana abubuwan da suka shafi lafiya da kuma abubuwan da suka shafi motsa jiki. Fitness na nufin motsa jiki kamar da dai muka yi bayani a darasin da ya gabata. So kalaman su ne kamar haka. Do you exercise regularly? Shin kana exercise kullum? Exercise. Exercise na nufin motsa jiki. Za ka iya cewa yes, I exercise regularly. Tabbas ina yin exercise kullum. Ko kuma za ka iya cewa no, I don't exercise regularly. A'a, ba na samun exercise kullum. So yanzu kaga kenan mun iya amsa tambaya ta hanyar A da kuma a'a. Sannan misali jimla ta gaba ko kuma tambaya ta gaba ita ce, what types of exercise do you do? Wane irin exercise kake yi? Za ka ce I do, sai ka faɗi types of exercise ɗin. Ma'ana ga irin exercise ɗin da nake so. Misali weight lifting, ma'ana ɗaga ƙarfe, ko kuma misali a ce stretching, a'a, miƙe-miƙe, so da sauransu. Sai tambaya ta gaba na cewa, do you eat healthy? Shin kana cin abu mai lafiya? Healthy na nufin lafiya ko kuma mai lafiya. Yan gina jiki, ba wai idan aka ce abu mai lafiya ana nufin abun da yake gyara jikinka. Misali, yes, I try to eat Healthy, wannan ya bada ansa a matsayin eh, ina ƙoƙarin cin abu mai kyau ko kuma mai ɗan lafiya. No, I don't always eat healthy. A'a, ni gaskiya ba kullum ne nake cin abu mai lafiya ba. To idan aka ci abu mai lafiya a nan, ana nufin abun da ba zai kawo maka matsala ba. Misali yanzu kaga cin abu mai siga, kaga zai zama zai kawo kamar irin ciwon siga, ko kuma irin cin nama yayi yawa, ko kuma wasu irin abubuwan da suke a protein za su iya kawo wasu matsaloli. To ana so dai ka ci abincin da zai zama yana ɗauke da duk wasu sinadaran da ake da buƙata. Ba wai cin abinci mai tsada ne ko kuma cikin yanayi na walwala ko kuma na wadata ne zai sa mutum ya riƙa cin abincin da ya dace ba, ko kuma mu ci abinci mai lafiya ba. So abinci mai lafiya daban, abinci mai tsada ko kuma abincin gata kuma daban. To sai misalai na gaba ko kuma jimloli na gaba su ne kamar haka. Do you smoke? Wai shin kana shaye-shaye? Misali irin a sigari, za ka ce no, I don't smoke. Ina, ni ba na shan sigari. Ko kuma ka ce yes, I smoke. Eh, ina shan sigari. Smoke haka yana nufin hayaƙi. To kamar misali sai a ce kamar kana busa hayaƙi ne ko za a ce a nan, to haka da suke nufi. Hayaƙi dai shine smoke. To in ka ce I smoke, ma'ana ina shan taba kenan a taƙaice. Sai misali ko kuma ce tambaya ta gaba na cewa how much water do you drink daily? Wai ni kan ya mai adadin ruwa nawa kake sha kullum? Kullum misali adadin lita ruwa nawa kake sha kullum shine za ka cewa I drink about misali 2 liters a day. Misali ma'ana 2 liters of water daily, kowane rana ko kuma kowace rana. So kaga wannan shine misali yadda za ka iya bada amsa kenan. Sai kuma misali na gaba shine jimlolin za su zo ƙarƙashin a ce technology. Technology na nufin fasaha, ilimin ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere. To misalai su ne kamar haka. Do you use social media? Wai shin kana amfani da social media kuwa? Yes, I use social media. Eh, ina amfani da social media, ko kuma no, I don't use social media. Ba na amfani da social media. Me yasa aka sa waɗannan ƙarƙashin technology? Domin social media gaba ɗaya za mu ce zamani ne ya kawo su, ko kuma ce kimiyya da fasaha ne ya kawo su, dalili da wayoyi da ma software da ake amfani da su, mana a platforms ɗin gaba ɗaya. Sai misali na gaba shine, ko kuma ce tambaya ta gaba ita ce what is your favorite social media platform? Tambayar anan na cewa wanne social media platform ne ka fi so? Ma'ana irin su YouTube misali, WhatsApp, Facebook, Instagram, wayannan suna ake gaya musu social media platforms. So wanne ne kake ka fi so? Wanne ne favorite naka? Kaga za ka ba da ansa da cewa my favorite social media platform is, sai ka faɗi sunan shi, misali a'a YouTube ne, a'a WhatsApp ne, TikTok ne, Facebook ne, Instagram ne, duk wanda ka zaɓa, duk wanda ya zama favorite a wurinka. Sai kuma tambaya ta gaba ita ce do you like to play video game? Shin kana son yin wasan game? So za ka cewa yes, I enjoy playing video game. Eh, ina jin daɗin yin game, musamman irin na waya da zaka ga abu yana tafiya, shine video game, kaga ana harbe-harbe da sauransu. Za ka cewa no, ina sam sam, I don't play video game. A'a, ni bana yin game. Sai tambaya ta gaba ko kuma tambayoyi na gaba su ne kamar haka. What kind of phone do you have? Wai wani irin waya kake amfani da ita? To in muka duba a nan za mu ga kalmar kind. Kind na nufin hankali, sannan kuma na nufin nau'i. So anan tana amfani na matsayin nau'i. Idan na ce you are very kind, ko kuma thank you, misalin ce misali very kind of you. So zan yi amfani da kind ɗin ne, amma ina nufin hankali a can, mana kana da tausayi kenan. So I have a answer what kind of phone do you have? Ma'ana I have a, ina da, sai ka ce brand ɗin, ma'ana wani irin kamfani ne, a'a Tecno ne, Infinix ne, a'a Apple ne, a'a Samsung ne, sai ka faɗi model nata. Misali sai ka ce ina using Nokia wani lambobi XYYY sauransu. To in ka faɗa sai ka sa phone a ciki, mana ina da Nokia waye waye phone, ka gama. Sai ka ce do you prefer using laptop or desktop? Shin laptop da desktop wanne ka fi so? Laptop su ne kwamfutan da za a iya rufe su a tafi da su a jaka. Desktop kuma su ne kwamfutan da za ka ga suna nan daban, sannan monitor daban, monitor a gefe.
So waɗannan su ne ake gaya musu desktop. Waɗanda suke laptop kuma su ne wanda muka sani, waɗanda za ka iya tafiya da su duk inda tafiya ta kama ka. So wanne ka fi so? Sai ka zaɓa. So sai ka zaɓi laptop ne ka fi so ko desktop. In laptop ka fi so, sai ka ce "I prefer laptop than desktop." Ka gama bayani. Sai misalanmu na gaba su ne za su ƙarƙashin holidays and celebrations. Mana ƙarƙashin hutu ko hutu da yawa, da kuma celebrations na nufin wasu abubuwan murna-murna, kamar irin yau ranar kaza, yau ranar sallah, ranar waye-waye da sauransu, kamar yadda zamu gani a nan. So ya jimlar farko ita ce kamar haka: "What is your favorite holiday?" Wai wani hutu ne ya fi maka cikin hutu da ake da su? Za ka yi zuwa ka ce "My favorite holiday is", ai na fi son hutun, sai ka faɗi a'a Disamba ne, a'a ina ne, duka dai sai ka faɗa. Sannan tambaya ta gaba ita ce "How do you celebrate your birthday?" To ya kake hutunka na birthday, ya kake murnan birthday naka? Shine tambayar kenan. So za ka ce "I celebrate my birthday by", ina celebrating birthday nawa ta hanyar, sai ka faɗi abubuwan da kake yi. A'a, yanka cake ne, waye waye, I'm slicing cake, ina zuwa waye waye, duka sai ka faɗa. So idan ka faɗa, kaga sai ka zaɓi abun da ɗaya da kake so, a ina yanka cake ne, ko kuma ka faɗi yadda abun da kake yi, yadda kake murnan birthday naka. Ka gama da wannan wuri gaba ɗaya. Sai kuma mu je tambaya ta gaba, ita ce "Do you celebrate Sallah ko kuma mu ce Christmas?" Ansar shine za ka cewa "Yes, ƙwarai kuwa, I celebrate Sallah ko kuma Christmas." Ma'ana ka ce ƙwarai kuwa ina celebrating Sallah ko kuma Christmas. Ko kuma ka zo ka ce "No, a'a, sam sam, I do not", ma'ana I don't celebrate Sallah or Christmas. A'a, ni ba na yin shagali ranar Sallah ko kuma ranar Christmas. So kaga yadda abun yake kenan. So daga nan kaga in musulmi ne misali zai ce a ranar ina yi, a'a ba na yi da sauransu. So sai misali na gaba kuma na ƙarshe shine kamar haka: "What did you do for New Year Eve?" What do you do for New Year ko kuma New Year's Eve? Ma'ana menene kake yi a jajiberin sabuwar shekara? Eve na nufin jajiberi. So New Year's Eve na nufin jajiberin sabuwar shekara. Za ka cewa I, ina, sai ka faɗi abin da kake yi ɗin on New Year's Eve. Ma'ana ina yin wannan abu a New Year's Eve. So za ka zuwa kuma ka ce "Do you like to celebrate Halloween?" Halloween na nufin daren gobe sabuwar shekara, ma'ana ranar jajiberin sabuwar shekara amma daren. So za ka yi cewa ansa a matsayin "Yes, I enjoy Halloween", ma'ana ina yin shagali ko ina jin daɗin wannan rana. Ko kuma ka ce "No, I don't celebrate Halloween", ma'ana ba na murnan wannan dare ko kuma ba na yin shagali ranar nan. So wannan shine tambaya da kuma ansa akan wannan lokaci ko kuma in ce wannan dare na Halloween. So yanzu abin da za mu duba a gaba shine mu gane me bambancin yadda za ka ansa yes da kuma yadda za ka ansa no. Ka duba da muka ce yes, sai muka ƙara da enjoy idan abun kamar hutu ne ko wani abu na musamman. Idan kuma wani abun, misali idan ba ma so kuma, za mu ce I don't, ma'ana bana. Bana ana nufin samsam bana yi. Haka in muka duba sauran ma za mu ga no, I don't, ma'ana bana celebrate, bana murnan da sauransu. Yes kuma I celebrate. So wani lokaci za ka fara da celebrate ɗin, wani lokaci za ka zo ka canza ka sa enjoy. Misali kamar nan celebrate Halloween, muka zo muka sa enjoy Halloween instead of ka ce celebrate Halloween ɗin. So wannan ina gani jimloli ne waɗanda suka kai kusan 100 waɗanda muka yi bayani dalla-dalla kuma muka koya muku za ku yi amfani da su a wurare daban-daban. Yanzu kaga kakan iya ɗaukan jimla sai ka je kai bayani, ko kuma ka ɗauka ka canza wasu abubuwan sai ka jimlar da kai za ta yi maka amfani ko kuma za ta fiddo maka ma'anar da kake da buƙata. To muna fatan ka ji daɗin wannan darasi kuma ka amfana daga wannan darasi. In har ka ji daɗin wannan darasi kuma ka amfana, kai mana liking, sharing, commenting, uwa uba kai subscribing.
Ta hanyar haka ba ƙaramin supporting namu za ka yi ba wurin building wannan My New Science School a YouTube. Mun gode sosai, mun bar ku lafiya daga nan My New Science School.